Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Mazan Jiya. Shirin Mazan Jiya shiri ne da ya shafi rayuwar al'umma, kuma yake faɗakarwa, ilmantarwa da nishaɗantarwa ga al'umma, musamman ma matasa. Shiri ne da yake ba mu damar tattaunawa da shugabanninmu, iyayenmu da kuma kakanninmu, waɗanda suka ga jiya kuma suka ga yau, ta inda suke ba mu tarihin rayuwarsu, gwagwarmayar da suka fuskanta a rayuwa, jajircewarsu akan gaskiya da kuma nasarorin da suka samu hamma da gudunmawar da suka baiwa al'umma. Sunana Khadija Ibrahim, kuma ni zan gabatar da shirin. A yau ina mai farin cikin gabatar muku da babban bakon namu. Nan Gubro, ko za mu so mu san wane ne Alhaji Abubakar Muhammad Umar?
To, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na gode muku sosai da irin wannan gayyata da aka yi min. Ba abin da zan ce sai dai godiya da ku da ita kamfanin Unity FM, wannan gidan rediyo, da sauran al'umma da muke nan jihar Plateau gaba ɗaya. To, Alhaji Abubakar Muhammad dai Kanuri ne.
Na'am.
Kuma Alhaji Abubakar Muhammad haifaffen ɗan Jos ne. Kuma na yi abubuwa dai da yawa. Na yi starting ɗin primary school ɗina a nan, amma na je babana ya maida ni Maiduguri. A can na je na yi karatu. Na yi primary school ɗina a Baganaran Primary School. Na yi Government Day Secondary School, Federal Government College, Cross River, JS 1 to 3. Daga nan na zo na yi Maponi Government Day Senior Secondary School a Maiduguri, a SS 1 to 3. Bayan haka nan kuma na je na yi joining, akwai wani makaranta ana gaya mishi Ramat Polytechnic. Yana nan a cikin birnin Maiduguri. Na yi business administration, kamar irin certificate ɗina. Daga nan sai na ƙarasa, na sake rubuta, aka bani marketing department. So a marketing department na yi diploma na da HND na duka a marketing department.
Haka ne.
Bayan nan kuma Allah ya sake dawowa da ni zuwa nan garinmu, gurin da iyaye da kakanni a nan suke. Na zo a nan na ci gaba da wasu sauye-sauye irin na rayuwa, wanda yanzu dai alhamdulillahi, ina yin harkan kasuwanci.
Na'am.
Yauwa, ni dila ne a nan 'Yan Kwalli, da abin da ya shafi harkan kayan abinci, ka gane, irin shinkafa da man gyaɗa da makamantan haka.
Haka ne.
To, abubuwan da dai for now muke a kai kenan.
Haka ne. To, Alan Gubro, kamar shekarunka nawa ne?
Eh to, gaskiya ba zan iya ƙayyade haka ba, amma dai zan iya cewa dai kaman ko second day of March 1982. Amma dai I'm not really sure for that.
Haka ne.
Amma dai this is what I'm using it officially.
Haka ne.
Ka gane ba?
Haka ne.
Yauwa, this is what I declare for myself dai.
Haka ne.
But ina da iyaye, zan tambaya in ya so I will get you more details.
Haka ne.
Thank you.
Wannan haka yake. To, kamar yaranka nawa ne, Alan Gubro?
Alhamdulillah, Allah ya bani 'ya'ya guda biyar.
Na'am.
Ina da 'ya'ya mata huɗu, ina da yaro namiji guda ɗaya.
Gaskiya ne.
Dukkaninsu suna karatu.
Haka ne.
A nan Pefuziya Private School.
Haka ne, Allah ya raya su.
Amin ya rabbi.
Yawwa. Alan Gubro, duba da kai shugaba ne na Kanurai na Plateau State.
Haka ne.
Ta yaya ne kake ganin, duba da yadda yanzu tarbiyyar matasa duk ya gurɓace a kowane fanni, a kuma kowane gari? To, ta ina ne kake ganin za a yi domin a gyara wannan tarbiyya tsakanin shaye-shaye na matasa maza da mata, rashin yin sana'a da kuma sauransu?
To, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bayanin da kika yi yana da kyau. Akwai matakai ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku da muke yi.
Haka ne.
Kuma ko last ɗin da Buba Marwa ya zo, mun yi batutuwa makamantan haka da yawa.
Na'am.
An zo an yaye ɗalibai waɗanda suka shafi masu yaƙi da safara da miyagun ƙwayoyi a nan jihar Plateau.
Haka ne.
So akwai hanyoyi da yawa, ba ɗaya ba, ba biyu ba da muke yi. Kuma ƙalubale a ce yau yaranmu suna shaye-shaye, musamman mata waɗanda har da suke gidajen aure da kuma matasa irin waɗanda suke da aikin hannu da makamantan haka. Amma akwai matakai da muke ɗaukawa, kuma in Allah da nan da ɗan wani lokaci kaɗan za ki ga sauyi. Kuma hakan ma mun ci ƙarfin tafiyan in aka yi la'akari da baya.
Haka ne. Haka ne. To, ran Alan Gubro, kaman ta fannin gurinka, akwai wani kaman koyarwa ne da kake ba mabiyanka, wato sauran Kanurai na nan Plateau State, Ko akwai wani kira da kake musu ko wata-wata ko sati-sati, ko kuma wani faɗakarwa akan yadda za a kama sana'a da kuma hani akan wannan shaye-shayen?
Eh, alhamdulillahi, yadda kika yi tambaya ya yi kyau sosai. Akwai hanyoyi da muke bi ɗaya bayan ɗaya. From time to time ina kiran meeting kamar irin taron ƙara juna sani haka.
Haka ne.
Kin fahimci maganan ba?
Na gane.
Yawwa, kuma ina janyo masu hankalin ciki in yi meeting da su, irin da kamar elders elders, za mu zauna meeting da su, sai in sake gayyatan su yara matasan, in ce zallan matasa ne nake so this time around za mu gana da su. Yawwa, kuma ba wai iya illa Bare-bari kaɗai ba. Yawwa, don saboda a nan in ka duba ka gani, akwai in aka ce Bare-bari ne abin, ban san, I don't know how I can put it up. Kamar alal misali, akwai wayanda da yawa an haife su Bare-bari ne, ba sa jin Barbacin.
Wannan haka
Wasu kuma sun yi auratayya. Kin fahimci maganan ba? Kin san duk yawan al'umman nan jihar Plateau, in ka duba ka gani, yarurruka ne guda uku a nan dai musulmai mu a yarurrukan da suka fi yawa. Akwai Hausawa, akwai Fulani da kuma Bare-bari. So dukkaninsu akwai cuɗaɗɗanya. So it's hardly ka ce za ka bambanta. So in mun tashi calling attention, dukkaninsu sai mu musu nasiha. Mu ce abubuwan da suke yi ɗin nan ba daidai ba ne. Ko ba haka ba? Ga yadda za su rayu, ga yadda za su yi, kuma ga yadda za su bi doka da oda. Ka san in aka ce shugaba, wajibi ne mutum musulmi ya saurari shugabanninsa kuma ya masa da'a. Haka Annabi ya ce.
Sosai.
Yauwa, fi ma ahaqqu ko kana so wa ƙarya ko kana ƙi, idan dai shugaban ba dokan sabon Allah ya kawo maka ba. Amma lokacin da shugaba ya kawo dokan sabon Allah, Annabi ya ce kar ma ka saurare shi kuma kar ma ka mishi da'a. To abin da yake tafiya kenan.
Wannan haka yake. To Alan Gubro, duba da nan ƙasar Plateau State, jihar Plateau State, an samu tashin tashin hankali a kwanakin baya, amma yanzu alhamdulillah an samu sauƙi. Kuma kasancewan kai haifaffe ne na wannan gari. To kana ganin ta ina ne za a magance wannan tashin hankali da ake yi, a koma ta can lokacin ku na da, lokacin da ba a samun wannan tashin hankali?
To alhamdulillahi, akwai shawarwari da yawa da muke bayarwa idan kuma aka samu matsala a gari, kuma akwai hanyoyi da muke bi a matsayin manya mu ga yadda za a yi a samu a zauna lafiya. Wasu shawarwarin mun gaya ma su shugabanni, wasu shawarwarin kuma mu muke aiwatar da shi da kanmu. Idan lokacin da gari ya rikice, kafin abu ya faru, mu ne shugabannin al'umma, mu ne za mu ji abu, kuma mu ne za mu yi maza mu ma abin tuka da hanci. Kin fahimci al'amarin ba? Yanzu kamar alal misali abin da ya faru, for instance, a Gada Biyu, wasu shanaye sun fito daga Potiskum za su wuce Port Harcourt. Ka gane, an ɗan samu little incident. So wannan mun yi irin immediate attention, mun mayar da hankalinmu a gurin, kuma alhamdulillah an samu. Kuma abin da still ya faru a Rukubarwar Fulani da suka tashi a Bauchi za su wuce zuwa can Oyo State. Ka gane? So dukkaninsu mun je kuma mun ba da gudumawa sosai, kuma alhamdulillahi mun gudumawa da muka bayar ya kawo ga ci gaba, har su Fulani suna cewa sun yarda ni sarkin su ne a nan, amma suka koma Oyo banda su.
Wannan haka yake.
To yanayin al'amarin kenan.
Wannan haka yake.
To akwai shugabanni da muke meeting da su idan abu yana faruwa a gari. Za mu kikkirawo, kamar alal misali ma akwai, ina da irin su pastors, ka gane, reverend, kin gane ba? Dukkaninsu wasu su 'yan Maiduguri ne, 'yan Yobe da makamantan haka. Kuma su ma su 'yan nan ne. Zan kira meeting da su in ce ga yadda nake so a yi, ya za a yi a samu mu zauna lafiya. And the second issue, akwai malamanmu wayanda suke nan daga local government by local government da kuma malamai cikin nan ƙwaryar Jos. Ka gane ba, limaman masallatai ne. Zan calling attention ɗinsu, ya za a yi ne a danna yara, a nutsar da su, a haƙurar da su, ko ba haka ba, mu samu irin zaman lafiya. To ire-iren wannan matakai duka ana ɗaukawa, kuma muna meeting da su security agencies ɗin. Kin gane ba? Musamman akwai runduna ta musamman na kiyaye zaman lafiya a nan jihar Plateau wanda ana kiransa STF. So dukkaninmu muna tuntuɓan juna da su, duk wani abin da zai faru za mu maza mu yi wa abin tuka da hanci. Amma dai muna ta ƙoƙari mu sake gaya ma gwamnatin da ta sake juyowa ta janyo dukkanin shugabannin al'umma kusa su ba da shawarwari. Ka san duk lokacin da idan na ce matsalanki na ɗauka a matsayin matsalanki na ce nawa ne, to ke ma sai inda ƙarfinki ya kare akan al'amari na. So abubuwan da muke gaya ma gwamnati kenan, ta waiwayo, ta janyo mutane jiki, ta san menene matsalansu. So in ana yin haka, to in Allah ya yarda za ka gani an samu ci gaba da zaman lafiya a cikin al'umma.
Haka ne.
To Alan Gubro, duba da wannan bayani da ake ta yin alaƙa tsakanin Fulani da Kanurai, shin yaya wannan alaƙa ta ɗauko asali ne?
To alhamdulillahi, wannan kin ɗauko wani tsohon labari sosai. Wannan halaƙan nan dai ya jima, kuma ba a wannan ƙarnin ba, ya kai aƙalla zai iya kaiwa kamar shekara daidai dai bayan yaƙin daular Usmaniya, kamar shekara 200 da wani abu da ya wuce. Kin gane?
Na'am.
So akwai Fulani muna kiransu Fulata Borno. Kin gane? A wannan lokacin.
Na gane.
So da su ne muke yin wasa don saboda mun yi yunƙurin mu zo mu yi yaƙi, mu zo mu yi yaƙi, mu yaƙi wannan sarkin Sokoto. Ka gane? So mun ɗan samu turjiya a nan yankin Bauchi.
Na gane.
Kin ka gane? To kuma su ma haka suke zoliyan mu, amma mu muna ce musu mu jarumai ne, muna nuna musu mu ne shugabanninsu.
Haka ne.
To halin da ake ciki, amma a physically ma ai ba sai an tambaye ki ma, Bafulatani mutum ba ko Hausawa ku ne kuke directing ba.
Haka ne.
To duk abin da mutum ya yi na gidadanci za a ce kana yin abu kamar Bafulatani. So kaga ba abin da za a ce, kuma ya riga ya san wane ne mai gidan waye. So ba sai na tsaya na yi ƙarin haske ba. Kuma for instance na gaya miki abin da ya faru a Rukuba Road. Ba na gaya miki ba?
Haka ne.
Dukkaninsu Fulani ne. To ni ban ce a'a ni Babarbare ni ba shugabansu ba. Na tsaya na yi aiki, muka cece su, har mun yi hotuna da su, mun yi bukukuwa daban-daban, kuma mun karaga muka naɗa delegate da ƙarƙashin mai girma gwamnan na jihar Filato da kuma Bangon Jos, an raka su. Ka gane? An kai su har garinsu, amma sun ce eh gaskiya fa ni Babarbare ne, amma sun yarda fa ni sarkin su ne. So kuma abin da nake gaya miki kenan. To abu ne wanda has been long mun fara da su. Dama da kama Bafulatani yana tafiya da shanunsa ko ragonsa kasuwa, Babarbare in ya yanka ba shari'a a tsakaninsu.
Haka ne.
To be honest with you. Eh, mutum yanzu ya saya kazansa zai kai kasuwan ƙauye ya siyar. Kawai dan Babarbare yana ganin in ya sa wuƙa ya yanka magana ya ƙare. So haka zalika still the same thing, Babarbare zai tafi da abinsa, in Bafulatani ya kama yanka babu shari'a a tsakaninsu.
Haka ne.
Eh, don saboda wasanni da yake tsakaninmu, kuma we are not just started now. Has been long, abin da daɗewa muke yi kenan a tsakaninmu.
Haka ne.
Yawwa, shi yasa mutum kaga ya faɗa maka anyhow, to ka san Bafulatani ne, sai ka tsaya ka nutsu ka duba shi mai kyau. Yawwa, an ka san matsayin shi, shikenan magana ya ƙare.
Wannan haka yake.
To yanayin al'amarin kenan.
Masha Allah. Bari mu taɓa. To masu kallon mu, da haka za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, muna dawowa ba da jimawa ba.
Unity. Unity.
Matasa su ne ginshiƙin kowace al'umma, idan sun gyaru al'umma ta gyaru. Musamman masu dogaro da kai domin gudanar da ingantacciyar rayuwa na yau da kullum. Wannan dalili ya sa gidan talabijin na Unity TV ya ƙirƙiro muku shirin matasa. Shirin matasa zai ringa zuwa muku a duk ranar Litinin da misalin 11:30 na safe zuwa 12. Kasance tare da ni Fatima Abubakar a cikin shirin matasa a tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka kunna, muna nan a cikin shirin mazan jiya, kuma muna tattaunawa da Alhaji Umar Muhammad Abubakar, wato wanda aka fi sani da Mai Kanuri of Plateau State, shugaban Kanurai na Plateau State kenan. Alan Gubro, barka da wannan lokaci.
Barka dai.
Alan Gubro, duba da yadda muka tattauna ɗazu akan fanninmu na nishaɗi, shin tsakanin ku da Fulani yanzu wane ne shugaban wani ko kuma wane ne mai gidan wani?
A su ma sun sani fa, suna son musu ne, amma su ma sun riga sun sani. Mu ne shugabanninsu. Eh, ai muna kiransu bayi ne, bayinmu ne su.
Haka ne.
Eh, to amma mafi yawa daga cikinsu, waɗanda tsiraru daga cikinsu sun waye, suna gani sun je makaranta, su ne suke ɗan ja da mu.
Haka ne.
Amma tun azal ma Bafulatani ba zai zo kusa da kai ma da takalmi ba, very far away. Babana is a district head. So mu mun riga mun san su, zai cire takalminsa da nisa, zai tattako ya zo, kafin ya zo ya zauna ya maka bayanin da zai yi.
Haka ne.
Amma na yi mamaki, amma kai tsaye yanzu Fulani sai su ba ma mutum hannu.
Saboda ban girma.
Wallahi abin har yana ban mamaki. To abubuwan yana canzawa. Amma dai to be honest with you, su sun san akan cewa mu ne shugabanninsu.
Gaskiya ne. Haka ne. Wannan haka yake.
Gaskiya.
To Alan Gubro, ta fannin zamantakewa a nan jihar Plateau State, ko akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta?
Eh to gaskiya alhamdulillahi, Mu dai al'umman Bare-bari muna son zaman lafiya.
Haka ne.
Kowa ya san mu ne da zaman lafiya. Kuma muna ba da goyon baya sosai 100% don a zauna lafiya. Ka gane? Amma iya watakila in akwai ƙalubalen da yake muke da shi shine muna da kamar ɗan gap communication tsakaninmu da gwamnati. Ka gane? Yawwa, muna da in ma akwai matsalan shine zan iya cewa don saboda shi duk mutumin da aka ce wannan shugaba ne na al'umma, ya kamata yana da direct channel ɗin da zai iya tunkaran gwamna in wani matsala ya tashi, ba tare da ya je yana samun wannan a ce masa a'a babu hanyar da za a ganka, a ce an samu wannan babu hanyar da za a gan shi ba. Ka fahimci magana? Yanzu dukkanin a ce yau wakilai na da nake da shi suna da hanyar da za su ganni ko ma ya za a yi, kuma in ma suna da nasu matsala ɗin duk zan saurare su, kuma zan yi maza in yi ma abin tuka da hanci. Ka gane ba? To amma yau aka wayi gari in sun zo ba za su same ni ba, kaga abubuwa da yawa zai iya taɓarɓarewa. Ka kin gane? To yanayin abin, amma gaskiya ƙabilun Plateau sun riƙe mu da hannu bibbiyu, kuma mun zauna da su lafiya, musamman shi kaman ubanmu ne, babanmu shi Bangon Jos ya janyo mu a jiki, duk matsalar mu ya riga ya yarda akan matsalarsa ce, kuma yana mana iya bakin ƙoƙari. Idan muna da matsala za mu kai masa kukanmu kuma zai saurare mu, kuma bi izinin Allah zai magance wannan al'amarin.
Haka ne. Na'am. To Alan Gubro, kana ganin kamar nawa ne yawan jama'a Kanuri da suke zama a nan Plateau State?
Eh, alhamdulillahi, gaskiya al'ummanmu suna da yawa sosai fiye da inda kake tsammani. Dan dai a last lissafinmu da muka yi, da muka gwada muka yi, mun samu mutum 250,000 da wasu 'yan kai.
Haka ne.
Kuma suna nan a dukkanin jihohi, a ƙananan hukumomi da muke da shi a nan guda 17. Babu inda za ka je babu jama'anmu. Kuma al'ummanmu suna da sana'o'i daban-daban, sun dogara da kansu. Kaga kin gane ba? We are not liability to anyone. Kin gane ba? Kowa ya san mutanen Maiduguri tsayayyu ne, mutanen Borno da Yobe da lafiyan bare-bare, in dai Babarbare ne. Kin gane ba? We are very strong. Ko ma za ki gani shagunan sai da huluna, kin ga duk bare-bari ne a gurin za ki gani. Ki je yanzu haka 'yan gwanjon nan terminus nan kaɗai kace kana so ka tara bare-bari ba zai ɗauke su ba. Kin gane ba? So muna nan a ko ina, ko ina a wannan jihar. Yadda kike gani a nan terminus nan, in na tafi Mangu haka ne ake karɓa na. Saboda ba za mu yi taron ba ma sai ranar Lahadi a cikin babban kasuwan su ɗin ne zan tara jama'a za mu yi meeting da su. Haka zalika idan na tafi Barikin Ladi haka ne. Idan na tafi zuwa Fanshin haka ne. In na je Kanke haka ne. Idan na je Yelwan Shendam haka ne. So dukkanin wa'annan ƙananan hukumomi a matsayina na shugabansu, idan muna da meeting ko na tattaunawa za su aika min da leta na gayyata, kuma zan tafi in ji matsalolinsu kuma in ga ya za a yi a samu a warware. So alhamdulillah jama'a mu suna da yawa kuma suna da ko ina da ina suna da ayyukan yi. Musamman ma yanzu wayanda suke aikin gwamnatin tarayya. Yanzu ki je police headquarter nan kawai, ki je ki tsaya ƙofa ki ce kina so ki ga jami'an tsaron da suke namu ne, ki ga yadda za a ware su. Kin gane? Ko yanzu ki tafi 3 Division Nigerian Army, ki tsaya a gate ɗin nan ki ce ina GOC, da Allah ina so in ga mutane na. Za ki yi mamaki. Alhamdulillah muna ba da gudumawa a tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha da muke da shi, jihar Plateau ne. Kuma dukkaninsu shugabanni da wanda Allah ya haɗa mu da su, muna gaya musu da sai dukkanin mai yiwuwa, dukkanin hanyoyin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yarda da shi wanda yake na lumana ne, su taimaka mana su kawo mana zaman lafiya a nan jihar Plateau. Kuma kamar misalai da nake bayarwa, shekara 20 da suka wuce nan ne aka samu wannan matsalan. Amma duk wanda aka haife shi a nan ne ya girma, ya san akan cewa Plateau da ba haka yake ba. Mun yi zaman lafiya, mun yi cuɗanya, dukkanin hanyoyin cikin garin Jos ɗin nan kin bi, babu hanyar da babu musulmi, ba hanyar da ba Kirista. So me yasa yanzu ya canza? Ya za mu yi mu gyara shi? Shi yasa muke ba da shawarwari. Kin gane? Yadda za mu yi mu samu mu zauna lafiya kamar yadda da muke. To amma alhamdulillah dai ni dai ina yin iya bakin ƙoƙarina, kuma gwamnati ma tana iya bakin ƙoƙarinta, bata zuba ido ta gani ba. Dukkanin shugabanni da kike gani a nan jihar Plateau suna ba da gudunmawa fiye da yadda kike tsammani. Yawwa. So amma sai dai a hankali. Abu in ya ɓaci gyaransa sai a hankali.
Haka ne. Haka ne. Alan Gubro, to wace shawara za ka ba wa 'yan siyasa da kuma matasa da suke bin 'yan siyasa, waɗanda yawancinsu za su zama kamar su ne karen siyasa? Wace shawara za ka bayar domin a zauna lafiya kuma a yi zaɓe lafiya?
To alhamdulillahi, dan zan yi amfani da wannan gaban in kira attention ɗin hankalin matasa. Su san akan cewa su ne shugabanni a nan gaba. Very soon duk wayanda kake gani wane, wane, wane ɗin nan duk ba za ma za mu yi ba. Kin gane? Wasu ne suka zama babu mu muka zo.
Kuma don saboda haka wata rana su ne a wannan gurin. So don saboda haka su yi dukkanin mai yiwuwa su yi karatun ta nutsu.
Haka ne.
Yanzu yau kana da shekara 20 ko 25, kana da shekara 30 baka nutsu ba, sai ka kai shekara 60 zaka nutsu? Abin zai zamanto ma ka wuce gurin. So duk yadda za ka yi shine ka yi iya bakin ƙoƙarinka ka tabbatar ka nutsu a cikin gaggawa. Ka kin gane ba? Ka san matsalolin mutane, ka san yadda za ka yi ka warware.
Na gane.
We started everything from our family. Tun daga gidanmu ne, mutum daga mamansa da babansa da ƙannansa, kin gane, ake bashi hukunce hukunce yake fara yi da kaɗan kaɗan da kaɗan kaɗan, zai koma kan anguwa, zai koma kan jama'a, zai koma kan jiha gaba ɗaya.
Haka ne.
So ni abin da nake so in yi amfani da shi ga matasanmu, su nutsu, su nutsu sosai, kuma su dinga tuntuɓan manya. Duk wanda baya abu ya ɗaure mishi kai, ƙofa na a buɗe yake. Kada ya ce a'a shi ba Babarbare ba ne, in ma shi inyamuri ne, in abu ne ya ɗaure mishi kai, hanyar da za a yi in dai a zauna lafiya a wannan jiha tamu ta Plateau, ƙofa na a buɗe yake, ya zo mu zauna da shi mu tattauna a samu zaman lafiya.
Ta ina za su same ka, Alan Gubro?
Yawwa, akwai palace ɗina yana nan a Iwan Abdulsalami Street.
Na'am.
So duk wanda yake buƙata, yana da wani maslaha ne, za a zauna a tattauna. In dai yana so a kawo zaman lafiya ne, to ina ƙofa na a buɗe take, bi iznillahi ta'ala za mu zauna mu tattauna mu ga yadda za mu warware. Kuma 'yan siyasan mu nan suke jihar Plateau, ina so dukkanin gugan zana da za su yi ko kuma za su yi gatse ko izgili ga junansu, su yi shi a takatsantsan a lokacin da ba a gaban tashin hankali. Kin fahimci maganan ba? Duk lokacin da gwamnati hankalinta ta tashi, tana faɗi nan ta tashi nan, ta ga ya za a yi a zauna lafiya a cikin al'umma.
Na gane.
Su yi haƙuri su janye dukkanin gaba da suke da shi ko takaddama da suke da shi, su ba ma gwamnati goyon baya a zauna lafiya.
Haka ne. Haka ne.
Idan aka zauna lafiya ƙalau, alabashi duk wani abin da suke so su dinga suke lamirinsa da a'a bai gina firamare ba, bai yi titi ba, ya bar anguwa kaza, kin gane ba? So they are claiming their right. Amma lokacin da ana ƙoƙarin a shawo kai, kin gane ba, gwamnati yau ta je ta bura siyarin, ta je can tana ganawa da matasa, ta je can ana ganawa na elders, ya za a zauna lafiya. To muna roƙon su su yi haƙuri, su dinga ajiyewa dukkan wannan ƙiyayyen da suke da shi, su bari mu zauna lafiya. Kuma mu a nan jihar Plateau ma, musamman nan Jos ta Arewa da Basa, muna da zaɓuɓɓuka har guda biyu. Bayan mun gama na House Rep, still muka gama na House Rep, 2023 ya sake dawowa, kuma dukkaninsu a iya ɗan kwanakin nan ne za a yi.
Haka ne. Sosai.
So don saboda haka dole za mu gaya masu 'yan takarkarun su yi haƙuri su haɗa kansu. Ka gane? Saboda shi mulki irin na siyasa, wannan ya gama, gobe ma wannan ne. Idan su zauna ko a tsakanin su ne su yi negotiating, wannan kai ka gama, alabashi wannan sai ya shiga, ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawwa, kuma su da kansu ɗin ma ƙofar mu abu da yake, in suna da buƙatan shawarwari a shawo kan wannan al'amarin, mu ba 'yan siyasa ba ne, amma za mu shiga irin wannan al'amarin mu ga ya za mu yi mai maslaha a tsakaninsu. Kai ka je ka dawo sau biyar, wannan ya je ya dawo sau biyu, wani ma bai samu ya tafi ba. So in dai za ka yi zuciya nesa, sai ku zauna a tsakaninku ku yi magana a daidaita. Kin gane ba? To kuma mu a ƙofar mu a buɗe yake, in ma gayyatar mu ne za su yi, za mu zo mu tattauna da su.
Na gane.
Musamman dama muna yin meeting a Jama'atu Nasril Islam a Central Mosque, su gayyace mu mu zo mu ba da shawarwari.
Haka.
In alabashi gida ne za su zo su same mu mu zauna da su, za mu zauna da su. Mu dai abin da muke so, zaman lafiya dawwamamme a nan jihar Plateau.
Haka ne.
Za mu yi dukkanin abin da ya dace mu tabbatar an zauna lafiya a wannan garin da muke da shi. There is no way a sha wahala kullum muna cikin tashin hankali, wani rana ɗaya ya zo ya mana kafa angulu da zaman lafiya, ba za mu yadda ba.
Haka ne.
To tsarin abin kenan.
Haka ne. To gashi ma ka riga ka fara magana akan shawarwari. Dama daga ƙarshe ina so in ce wace shawara za ka ba al'ummar Plateau da kuma Najeriya gaba ɗaya domin a zauna lafiya?
To alhamdulillahi, kamar a baya na ɗan miki tsokaci kaɗan, amma bari in sake warware miki tsakanin zare da abawa. Kamar alal misali, idan lokacin da ka ce matsalar mutum ka ɗauka a kanka, matsalansa matsalanka ne, to ina mai tabbatar miki shi ma sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Yanzu kamar alal misali, ke 'yar jarida ce, kina aiki a wannan ma'aikatan. Rayuwa ce, babu yadda mutum Allah ba zai jarabce sa ba.
Haka ne.
Sai wani abu ya faɗo miki ta wanda ke ba za ki iya riƙewa ba. Haka zalika iyayenki ba za su iya ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kuma iya gurinmu ne za a iya kawo wannan kukan. Kika zo kika faɗi kika ce gashi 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 matsalan. Sai na ce haka ne, eh, na zuba bai a mota, na ɗibi jama'a na, Kano ne na tafi, Abuja ne na tafi, ko ba haka ba? Na tabbatar Na warware miki wannan matsalar take a lokacin da kike bukatan taimako.
Haka ne.
Ke kina ganin ina wa matsalan ya tashi ko kuma zaki wani abu nace wannan abun ba kyau ki bari, ba za ki bari ba?
So da gudu ma.
So kaga wannan ansan kowa ya riga ya ba ma kansa. Idan lokacin da idan kana so jama'a su yadda da kai, su saurare ka, kin fahimci maganan ba?
Na fahimta.
Idan ka ce suna yin abu babu kyau su bari, in kana so su bari, hanya ɗaya da za ka yi, ka ɗauki matsalar tasu ɗin ka zamanto naka ne.
Haka ne.
Kin gane ba? Duk abin da ya shafi al'umma ka ɗauka akan naka ne. Ka gane? Ka yi rawar gani, ka tabbatar akan cewa fa wannan matsalan wannan bawan Allah ɗin nan an yi ƙoƙari an warware ta. In ma alabashi in ma ba samu ka cimma ka warware ba, ya ga dai ka habbasa akan matsalarsa.
Gaskiya ne.
Kin gane ba?
Haka ne.
Yanzu mutum ya kawo maka damuwa, kai ƙoƙari, kai ƙoƙari, at least a matsalansa a ce 100% ka samu kai 50% ko 60%. Kin fahimci maganan ba?
Na fahimta.
Ya san a'a, wannan dafa yana da halin da zai yi 100% din, zai yi wannan problem din wannan.
Ka yi iya ƙoƙarinka.
Ka ba da iya ƙoƙarinka.
Mm.
Kin gane?
Na
So duk lokacin da a unguwa ya tada masifa, yana ihu, yana ba zai yadda ba, idan ya ganka ma a wannan gurin, wallahi zai bar gurin. Ba ma tare da sai ka ce masa ka bar gurin ba.
Gaskiya ne.
Akwai abubuwa da yawa da shine muke gaya mutane, soja da police ba za su warware ba.
Wannan haka yake.
Kin gane? Yanzu aka zo aka ana hayaniya, ba za a yadda ba, matasa sun taru.
Haka ne.
In wani lokacin idan ka tura jami'an tsaro sai dai ake samu wani hatsaniyan ta daban.
Haka ne.
Amma manya in suka tafi sai su nutsar da su, su ba su haƙuri, su nuna musu fa wannan gwamnati da ɗamarar nan da kake gani fa suna yi ne a madadinmu.
Haka ne.
Duk abin da jama'a suke so su shine suke yi.
Wannan haka Haka ne.
Kin fahimci maganan ba?
Na fahimta.
Don saboda haka ku yi musu rashin ɗa'a kaman kun yi mana ne gaba ɗayanmu. In kuka yi musu biyayya da ɗa'a kaman kun yi mana ne. Kuma duk wanda ya ma ɗa'a ma shugabansa, ya masa biyayya, kamar ya ma Allah da manzansa ne. Wajibi ne mutum musulmi ya ma shugabansa ɗa'a da biyayya. Kin gane ba?
Yake, na gane.
Ko da kuwa yana so, ko da kuwa baya so. In dai yana son rahaman Allah. Idan bai shugabanka ya ce maka ka bar wannan al'amarin, ka danne zuciyanka, ka yi haƙuri ka bari.
Haka ne.
Idan ya ce maka ka yi, ka yi shi. A duk inda jama'a suke, su zamanto suna bin doka da oda, su kawo zaman lafiya.
Haka ne.
Zaman lafiya ba zai yiwu yanzu ni ina zaune a gida na, kai kana neman masifa a unguwa, kana gani kamar ni zan zo in tare ba, sai kai da kanka din ka fara tarewa.
Haka ne.
Ko wanda kake fada da shi din ya fara tarewa. Idan ya gagara sai ni in zo in shiga tsakani. In ce masa dole wannan al'amarin da kake nan fa a dakatar da shi.
Wannan haka
Wannan abin da kake ɗin nan ba zai kawo wa mutane ɗa mai ido ba. Kin gane ba? Sai dai ya kawo mana tashin hankali, kuma zai kawo mana karayar tattalin arziki, rashin ci gaba, abubuwa da yawa.
Na gane. Haka ne.
In ma gwamnati za ta zo ta ce ta gyara, kuɗin da ya kamata ta maka wani abin ne daban za ta ɗiba ta zo ta ce za ta yi wannan abin. Don saboda haka ci baya aka samu. To ina kira da dukkanin 'yan siyasa, kin gane, da matasanmu, yadda muka tunkaro wannan zaɓen, muna musu kira su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su dinga bin abubuwa a hankali, kar su ɗauki doka a hannu.
Wannan haka yake.
Duk abin da ya ɗaure musu a kai su tambayi manya. Muna da manya a garin nan da yawa.
Haka ne.
Akwai kamar su Sarkin Wase, shine chairman ɗin Jama'atu Nasril Islam, kin gane ba?
Mm.
Akwai irin su Bongom Jos, kin gane, wanda shine ma shugaban sarakunan gargajiya a nan jihar Plateau gaba ɗaya.
Na gane. Na gane. Na gane.
Dukkaninsu kofan su a buɗe yake. Duk wanda ka je masa, in dai matsala ne na mutum ya kawo ka, ka ce ana samun problem a guri kaza, ya za mu yi mu gyara wannan al'amarin, ina mai tabbatar miki za su ba da attention nasu 100% kuma za a magance wannan al'amarin.
Haka ne. Mm. Mm.
Kuma duk wurin da ana buƙatan security attention, mu dole za mu gaya musu za su so.
Mm.
Za mu ce musu guri kaza yana da matsala, guri kaza yana da matsala. Za su ba da hankalinsu kuma za su zo, kuma suna ba da goyon baya akan a zauna lafiya sosai. Musamman commissioner of police da yanzu muka samu da kuma GOC na nan 3 division da aka kawo mana.
Mm. Haka ne.
Kin gane ba? Yana ba da goyon baya 100%. Idan ƙarfe 1 na rana ne ka kira shi, za ka gani zai ce to ya za a yi. In ƙarfe 1 na dare ne ka kira shi, zai kawo security attention a samu a warware wannan batun.
Masha Allah, wannan haka yake, mun gode sosai Alan Gubro.
To alhamdulillah.
Masu kallon mu, da haka shirin namu na mazan jiya ya kammala. A madadin bakon namu Alhaji Abubakar Muhammad Umar Mai Kanuri of Plateau State, wato shugaban Kanurai na nan Plateau State. Ni Khadija Ibrahim da na gabatar nake mana fatan alkhairi, sai wani makon in Allah ya kai mu, zauna lafiya.